Mijina ne an ka kashe. Mijina an ka kashe. Sanadiyar ya tafi wurin ganin 'yan uwan shi nan hanyar Magani. To an ka kashe shi, ya bar mu cikin wannan gida. Kuma zaman gadi muka yi dama gidan. Zaman gadin da muka yi gidan nan an ka kashe shi, yanzu ga wani ya bani da yaran ga. Sannan gidan an ce za mu tashi gidan. Ban san inda za ni da su ba yaran. Ba ni da wani ɗan uwa, shi bai da ɗan uwa. Ba mu da inda za mu.
Shekarun ku nawa a cikin wannan wuri kuna gadi?
Shekarar mu 12.
Shekara kenan ina ganin kusan ma kila mutum biyu ɗaya ba na an ka haihe shi ba.
Eh, duka nan wa'anga yaran duk nan na haihe su. To shi ne.
To ya magana karatu, suna karatu?
Ba su karatu saboda tun bayan rasuwar mahaifinsu ni ba ni da ƙarfin ɗaukar nauyin karatunsu. Yanzu kwata-kwata karatun ma Arabin da boko yanzu ban da ƙarfin ɗaukar su. Abun da na ci shi naka biɗan masu. Shi ma ne yanzu naka biɗan ma abun da ma zan ba su su ci ba ni da shi.
Magana abin da ya shahi karatun, dukkan su an sa su firamare ko dai akwai wanda ya Ita babbat bakin ina ta tsaya da karatu?
An sa su. Ta gama firamare, tana son ta wuce sakandare.
Firamare ko JSS?
Firamare ne. Firamare ta je. An sa ta babbar, to ta ƙarasa ba hali.
Shi wanga babban?
Shi ma ya gama firamare ya je wannan ɗin to.
JSS?
Eh, ya gama JSS ɗin, to ya ƙarasa gaba ba hali.
Su sauran ha?
Su sauran na sa su duka firamare ne sadda mahaifinsu na nan ya kai su firamare. To yanzu kuɗin iya kawo kuɗin littafai da sauransu ba ni da ƙarfin yin wannan. Duka gaba ɗaya sun zauna gida.
Ya kuka samu abincin da kuka ci?
Sai in na hita na je wanda ya ga Allah da can waje ya bani sadaka in zo in kawo musu. Wata rana a hakan za mu kwana, a hakan za mu yini.
Yanzu bara kika hita kiwo kenan?
Eh.
Shekarun ki nawa?
18.
To ga shi kin fara karatu bakin ƙaramar sakandare da kin kammala, karatun ya tsaya saboda rasuwar mahaifinki. Kina da gurin ci gaba da karatu?
Ina da buri.
Me babban gurin ki in kin samu karatu?
Likita.
To Allah ka cika miki wannan guri naki. Wani kira zaki ga al'umma, duk wanda ya ga wanga bidiyo ya shigo ya taimaka ma mahaifiyarki domin ku samu ku hita daga wanga ƙangin da kuke ciki?
Kiran da zan yi shine dan Allah kowa ga wanga bidiyon ya taimaka mana, saboda yanzu ba mu da kowa sai Allah. Dan Allah a taimaka mana.
Labarin waɗannan mutane labari ne mai matuƙar ban tausayi. Kasancewar a mahaifinsu tun da kusan in ce shekara 10 sha wani abu yana gadi a wannan gida, ko in ce wannan gona, wadda gona ce ɗaya tilo da ke kusan wajen garin Gusau, wanda kusan waɗannan yara a wannan gida an ka haife su. Kwatsam ya bi hanya zai je ƙauyensu, ya haɗu da ibtila'in 'yan bindiga sun ka masa kisan gilla watanni da sun ka wuce baya. Wannan yanzu an bar wannan baiwar Allah tare da waɗannan ɗiya nata ƙwara bakwai. Kuma abun ban tausayi da ban takaici babba shine a wannan wuri da ta kwashe shekara 10 sha wani abu tana zama ciki ne. Yanzu masu wurin sun zo mata cewa sai ta kwashe kayanta ta bar gidan, kasancewar za a kawo wani mai gadi da zai canji mahaifinsu. Ba su da kowa, kuma nan sun ka sani ba su da wasu 'yan uwa a nan cikin garin Gusau inda suka rayuwa wurin. Ga ɗiyanta dukkansu an sa su makaranta suna karatu na Arabiya da na boko, amma kasancewar a wajen gari suke, ita mahaifiyarsu ba ta ma da halin da za ta yi wani kasuwanci a wurin, tunda ko ina kusan gonaki ne a zagaye da su ba. Karatunsu dukkansu ya tsaya. Waɗanda ke firamare sun bar zuwa saboda ba kuɗin biyan kuɗin PTA da kuma ƙila yi ma ɗiyanta kayan makaranta. Waɗannan ƙwara biyu, da waccan macen da kuma wannan namijin, dukkansu sun ƙare ƙaramar sakandare, amma babu halin Da za a biya masu kuɗin makaranta ta gaba ga sakandare, wato SSCE. Abincin da sun ka ci ma yanzu sai ita mahaifiyarsu ta hita ta yo bara ta ka samu a ɗan samu abincin da an ka ci, wanda wannan babban masiha ce babba, domin komi na iya kasancewa ga rayuwarsu. Don haka mun haka akwai buƙata a ce mai wannan bidiyo domin mu yaɗa ma al'ummar da za su ga wannan bidiyo. Duk wanda ya gani a shigo cikin lamarin waɗannan bayan Allah domin a taimakon rayuwarsu. Ga dai cikakken zanta da mun kai da suwa, inda mun zanta da mahaifiyarsu, ta bayyana mana yanayin da take ciki, tare da shi wannan babban ɗan nata namiji, wanda ya bayyana mana cewa yana gurin ya ci gaba da karatu, bayan ya kammala yana gurin ya zama babban ɗan kasuwa, wanda wannan babban tunani ne babba. Ita kuma waccan babbar ɗiyarta mai shekara 18 ta bayyana cewa tana son ta ci gaba da karatu domin ganin cewa ta zama likita, domin ta taimaki 'yan uwanta mata da al'umma waɗanda sun ka faɗa cikin wani yanayi, wanda su kansu ƙananan ɗinta kowa yana da nashi guri na yadda zai zama a rayuwa, amma yanayi na rayuwa ya juya su cikin yanayin da muke ciki. Don haka ga cikakken bidiyon za mu sanya muku. Don haka duk wanda ya ga waɗannan mutane ya shigo cikin al'amarinsu domin taimaka masu. Ga dai cikakken bidiyon. Kaga ban zo da wannan abu mana azanan ku. Me a cikakken sunanki?
Maryam.
Shekarunki nawa?
18. 33.
Shekarunki 33. Waɗannan yaran da kike tare da su ha, ya kuke da su ha?
Ɗiyana ne.
Su nawa ne?
Su bakwai ne.
To na ga shidda nan, ina cikon gudan?
Guda na nan ɗaki.
Wa a babba cikinsu?
Ga ta nan ne.
Ita shekarunta nawa?
18. Eh, 18 gare ta.
Wanga fa shi?
Yana da 16.
16 ko? To ga kuna gan ku kusan a kun yi zugum a zanne a cikin wannan gida. Me ka faruwa?
Mijina ne an ka kashe. Mijina an ka kashe. Sanadiyar ya tafi wurin ganin 'yan uwan shi nan hanyar Magani. To an ka kashe shi, ya bar mu cikin wannan gida. Kuma zaman gadi muka yi dama gidan. Zaman gadin da muka yi gidan nan an ka kashe shi, yanzu ga wani ya bani da yaran ga. Sannan gidan an ce za mu tashi gidan. Ban san inda za ni da su ba yaran. Ba ni da wani ɗan uwa, shi bai da ɗan uwa. Ba mu da inda za mu. Haka muke yanzu, shine na kai kuka na gare ku.
A wannan gida, ko in ce wannan wuri da kuke gadi, ɗaki nawa a gare?
Guda ne.
To duk ciki ne kuka kwana tare da waɗannan yaran gaba ɗaya?
Duk tare muka kwana wuri guda. In ku diba duk ba inda wani ɗaki yake nan, guda ne kawai.
Shekarun ku nawa a cikin wannan wuri kuna gadi?
Shekarar mu 12.
Shekara kenan ina ganin kusan ma kila mutum biyu ɗaya ba na an ka haihe shi ba.
Eh, duka nan wa'anga yaran duk nan na haihe su. To shi ne.
To ya magana karatu, suna karatu?
Ba su karatu saboda tun bayan rasuwar mahaifinsu ni ba ni da ƙarfin ɗaukar nauyin karatunsu. Yanzu kwata-kwata karatun ma Arabin da boko yanzu ban da ƙarfin ɗaukar su. Abun da na ci shi naka biɗan masu. Shi ma ne yanzu naka biɗan ma abun da ma zan ba su su ci ba ni da shi.
Magana abin da ya shahi karatun, dukkan su an sa su firamare ko dai akwai wanda ya Ita babbat bakin ina ta tsara karatu?
An sa su. Ta gama firamare, tana son ta wuce sakandare.
Firamare ko JSS?
Firamare ne.
Hmm?
Firamare ta je. An sa ta babbar, to ta ƙarasa ba hali.
Shi wanga babban?
Shi ma ya gama firamare ya je wannan ɗin to.
JSS?
Eh, ya gama JSS ɗin, to ya ƙarasa gaba ba hali.
Su sauran ha?
Su sauran nasa su duka firamare ne, sadda mahaifinsu na nan ya kai su firamare. To yanzu Kuɗin iya kawo kuɗin littafai da sauransu, ba ni da ƙarfin yin wannan. Duka gaba ɗaya sun zauna gida.
Ya kuka samu abincin da kuka ci?
Sai in na hita na je wanda ya ga Allah da can waje ya bani sadaka in zo in kawo musu. Wata rana a hakan za mu kwana, a hakan za mu yini.
Yanzu bara kika hita ki yo kenan?
Eh, sai na je waje in samu.
To yanzu ga an ce ku tashi ku bar wannan wuri. Akwai wani shiri da kinka yi na ko wani hali da kike da shi na barin gidan?
Wallahi ba ni da shi. Ba ni da wani hali ko wani abu wanda ko kuma in yi tunanin wani zai taimake ni ko kuma ya agaza min, babu shi wallahi. Ina nan dai ga Ubangiji na.
Wani zai ga wanga bidiyo ko in ce ke duk da cewa na wurin kamar da wajen garin Gusau ne. To akwai wata kasuwanci da kinka iya kina yi can baya ko kuma wani abu haka?
Ko can babu wani kasuwanci wanda nake yi. A hakan dai nake zaune na ko can. Saboda gadajin Allah ne, wani kasuwanci ba ka da wani kasuwanci wanda za ka yi.
Yanzu wani wanga zai ga wanga bidiyon ya so ya taimake ku. Kuna da lamba waya da za a kira kila in wannan so ya zo nan ya taimake ku?
Akwai ta.
To kina iya karanto lamba waya ɗin koko dai?
Kila shi kai kana iya karanta musu.
Ka san lamba wayar? To karanto mana.
081.
081.
07.
07.
48 49.
48 49.
40.
40. A cikin ku akwai wani zai so ya kila ya tallafa muku da wani abu wanda ko ku kama haya ko kuma ki sa ki mai da waɗannan 'ya'ya naki makaranta ko kuma ku samu ɗan kasuwanci da kuke yi wanda za ki riƙe waɗannan marayu naki. Kuna da asusun ajiya na banki? Kuna da account number?
Wanda account.
Duk ba ku da account number?
Wanda account number.
To kun aminta za a duk wanda ka son tallafa muku, tallafa muku ta asusun ajiya wannan gidan TV namu, sunan gidan TV Mai Biredi TV.
Eh mana.
To za mu sa account number ɗin bayan mun kammala wannan bidiyo.
To.
Bankin ɗin bankin FCMB ne.
To.
A kuma sunan da a ɗauki account number ɗin shine Mai Biredi Media Consult.
To shi.
To da ƙarshe wani kira zaki ga al'umma duk wanda ya ga wannan bidiyo ya shigo cikin wannan al'amari naku domin tallafa muku ta yadda za ku ceto rayuwarku daga cikin wannan yanayi da kuke ciki?
Ni kira na ga al'umma su tausaya mana, su ga tausayin mu. Allah ya taimake mu, su taimaka mana. Su tausaya mana, su taimake ni, su taimako min da abin da Allah ya hore musu.
To Allah sa dace.
Shi ne kawai kirana.
To Allah sa dace. Me a cikakken sunanki?
Hauwa Bashiru.
Shekarunki nawa?
18.
To ga shi kin fara karatu bakin ƙaramar sakandare da kin kammala, karatun ya tsaya saboda rasuwar mahaifinki. Kina da burin ci gaba da karatu?
Ina da buri.
Me a babban burinki in kin samu karatu?
Likita.
To Allah ka cika miki wannan guri naki. Wani kira zaki ga al'umma duk wanda ya ga wanga bidiyo ya shigo ya taimaka ma mahaifiyarki domin ku samu ku fita daga wanga ƙangin da kuke ciki?
Kiran da zan yi shine dan Allah ko ganga bidiyon ya taimaka mana, saboda yanzu ba mu da kowa sai Allah. Dan Allah a taimaka mana.
To Allah sa mu dace.
Abdullahi Okasha.
Shekarunka nawa?
16.
A gaya ka fara karatu ka kai aji uku na ƙaramar sakandare, amma kuma karatun naka ya tsaya. Idan wani zai taimake ku ya mai da kai makaranta, za ka so?
Eh, ina so. Zan so.
Me a burinka in ka kammala karatu?
In zama babban ɗan kasuwa.
To Allah ya taimaka.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.